An kammala gasar ƙwallon kwando ta Afirka ta Kalahari Conference tare da shagulgula a dandalin wasanni na Sunbet da ke birnin Pretoria na ƙasar Afirka ta Kudu. Ƙungiyoyin FUS Rabat da Petro de Luanda sun sami tsallakewa zuwa matakin wasanni na ya da ƙanin wani. Mawaƙa ciki har da Musa Keys da Daliwonga da sauransu suka nishaɗantar da jama'a kafin a soma wasan da kuma lokacin hutun rabin lokaci na wasan. An bayyana mawaƙi Usher a zaman fitaccen mai nishaɗantarwa na wannan shekara a bikin karramawa na NAACP na shekara-shekara karo na 55 wanda aka gudanar a babban ɗakin taro na Shrine da ke Los Angeles. Fitaccen mawaƙi R&B ya bayyana farin ciki kan nasarorin da ya samu a sana'arsa ta tsawon shekaru 30. Haka kuma an karrama Usher da lambar yabo ta shugaban ƙasa ga mawaƙin da ya fi kowa samun gagarumar nasara. Jarumin fina-finai na ƙasar Birtaniya ɗan asalin Najeriya Damson Idris ya lashe lambar yabo ta fitaccen jarumi a wasannin kwaikwayo na talabijin masu dogon zango saboda rol ɗin da ya taka a cikin fim ɗin Snowfall. Yayin da yake karɓar lambar yabon, Damson ya bayyana yadda wannan karramawa take a gare shi da kuma musamman mahaifiyarsa wadda ta taso tun daga birnin Legas domin kawai ta halarci bikin.